Sakona ga wanda suke dogon buri akan fashewan Pi cewa za su je Makka sau 10, za su sayi iPhone Pro Max su raba wa abokai, su sayi estate a Abuja da yawa. Wayannan abubuwan duka za su iya faruwa. Amma a sa dogon buri tun daga farko aka, ni zan so su rage shi. Sunana Adamu Abubakar. Ni ina da degree a business, second degree a business kuma. To, ayyukan da na yi a inda na aiki da na fara aiki a hukumar pension ne, amma daga cikin shekaru 15 da na aiki, na yi aiki shekaru 9 a risk management. And daga nan ne na fara hankali na ya fara karkata zuwa blockchain, inda muke fama da cyber security. Na fara harkan crypto daga shekaru 2016 har zuwa yau kuma ina ciki. Pi Network, a gwargwadon sani na, don ni ɗalibi ne a abin da nake yi, Pi Network shine network. If you take, in aka ɗauka word Pi, it means kamar riba a investment world. Then Pi Network is kamar riba na network, network na riba. And yanda aka tsara Pi Network ya sha bamban da wanda muka fara muka saba muna sani. Pi Network an gina shi ne akan yanda mutane da suke da blockchain suke haka na suke gina nasu akan cewa mutane sun riga sun yi sun kudurar da abin da suke son su yi daga wajensu a ajiye shi, sai mutane su saya daga hannunsu don a samu riba in farashin ya je sama. Na Pi Network ba su yi shi haka nan ba. Sun yi shi ne akan duk wani subscriber da aka gayyatar zai iya mining na Pi daga wayansa, daga gidansa, hankalin shi kwance, ba da sai ya yi wani subscription da kuɗin shi ba. Amma inda magana mutum zai zo ya ce ya yi a free, bai zo free ba. So wannan kuɗin data da lokacin da kake amfani da shi da kuma wayan da ka saya, in waya ba mai ƙarfi ba ne, ba zai iya wannan abubuwan ba. Ya zama kamar jari da ka saka kenan cewa kana son kai ma ka samu a dama na cin riba daga Pi Network. So bai zo ba a kyauta. Daga wani ɓangare kuma, wajen kulawa da kariya mutum, mutum ya yi taka tsantsan cewa ba kamar Binance ba, ba kamar Ethereum ba da za ka je da kuɗi kasuwa ne kuɗinka ka je ka saya sai ka riƙe. In ya je sama kai ne ke da daman komi da komi. Wannan abin da suke amfani da shi personal information ɗinka ne. Personal information ɗinka ya kumshi numban ka, ya kumshi email naka, ya kumshi IP na phone naka. In kuma mutum na da ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, musamman email, daga email naka an san inda kake via protocol na wayanka. So meye manufarsu da suke amfani da wayoyin mutane? Don yanzu haka duka duniya a Pi Network, a gwargwadon sanin da na yi dai, ana akalla miliyan 33 duka duniya. So in mutum na da data na mutane miliyan 33, ba ƙaramin data ba ne. Me manufansu ba su zo sun gaya wa mutane ba? Ina suke? Mun san cewa aka ce doctoral degree holders ne su daga Stanford University. Amma me ainihin motive nasu na ciki da mutane ba su sani ba? Dole a yi taka tsantsan da wannan abubuwan duka. Don me? Komai na iya faruwa, ana iya amfani da data ɗin nan a yi komai da shi. Eh, launching Pi ba za mu ce ba yi ba, because mataki-mataki ake launching. The first matakin da aka launching was in 2018, shigowansu kasuwa na duniya ma gaba ɗaya 2018. Da suka shigo 2018 aka kaddamar da shi, 2019 suka fara wanda mutane za su, bayan sun yi launching ɗansu a background, establishing it as a company. 2019 suka shigo da mataki na biyu da mutane za su iya fara shigowa, ana sending mutane link na shiga su yi subscribing su fara mining. A gwargwadon sani na, fashewan Pi a December 2022 na wannan, that is wannan shekara da ake ciki, ba zan ce ba zai yiwu ba. Tunda an shiga mainnet yanzu, which is the final stage kamin a fuskanci duniyan duka na amfanin kowa da kowa, ba za mu ce tun December 2021 zuwa 2022 in suka ce za su je kasuwa complete ba zai yiwu ba. Bidiyon da ake yadawa akan mutum ya je ya haɗa kayan aure a social media, da ake bidiyon nan da ake yadawa a social media cewa mutum ya haɗa kayan aure ya biya da Pi, ni ban gani ba tukun. Amma zan so mutane su yi tunani. Ana editing video, In an kuma yi editing video, in ba wanda ya yi wannan karatun ba ne, zai yi wuyan ganewa. Da gaske zai kai miliyan 100, in miliyan 100 na naira in ya fashe kasuwan duniya? Abun yana da yawa. Ba za mu ce a'a ba, ba za mu kuma ce eh ba. Sabida me? Komi daga kaɗan yake fara tashi. Kowane crypto da mutum ya sani a duniya, a Bitcoin da ya fara zuwa, ai Bitcoin da ya fara zuwa a 2010 ya zo ne a cent guda. Cent guda yau kamar 1 naira ne. In ya zo a cent guda, yau Bitcoin ya zo ya tashi zuwa November last year, Bitcoin ya kai 67,000, a wasu exchanges ya kai 68,000 na dola. So idan mutum ya yi converting dola ɗin 68,000 zuwa naira, ya kusa miliyan 100 kenan. Amma ba za mu ce darajar Pi ba zai kai haka nan ba. Don me? Bitcoin ya zo ne lokacin da ya fara shigowa, darajansa bai kai inda ya zo ya kai shekara bara ba. And kuma wannan shigowansa ba za mu ce zai kai a nan da nan ba. Ina kuma zai tsaya, ba wanda ya sani. Amma a yanda suka tsara Pi Network, za mu iya cewa darajar ma zai iya wuce haka nan. Don in ya samu karɓuwan jama'a, ana amfani da shi kuma bai da yawa a hannun mutane, dole abin da zai kori farashin shi zuwa sama kenan, kuma ba wanda ya san iyakacin inda zai tsaya. Sakona ga wanda suke dogon buri akan fashewan Pi cewa za su je Makka sau 10, za su sayi iPhone Pro Max su raba wa abokai, su sayi estate a Abuja da yawa. Wayannan abubuwan duka za su iya faruwa. Amma a sa dogon buri tun daga farko aka, ni zan so su rage shi. Don me? Ni kaina, misali uku da suke personal experience ɗina zan yi magana kai don su san yadda za su ɗaura burinsu. Na yi OneCoin 2016. 2016 da na yi OneCoin, ina da account guda huɗu. Account guda huɗu na, a guda ina da 780,000 units na OneCoin. A yanda ake ta hasashe cewa OneCoin zai je kasuwa a €35 a wannan lokacin. Inda OneCoin ya je kasuwa ne, zai yiwu kamar ma wannan interview da nake yi zai yi wahala. Don me? Za a yi wuyan ganina. Inda na sani ne, ba mun manta ba ne, mun yi na Electroneum. Electroneum shi ma aka muka saya, aka ce it was the first daga Britain. Muka bi amfanin, muka bi reputation na Britain, muka shiga Electroneum. Na saya unit 150,000 na saya a wannan lokacin a cent. But me ya faru? Ya zo ya faɗi, bai tashi ba. Na uku shine Billion Dollar Coin. Billion Dollar Coin ya zo kasuwa, kowa ya gani, zaka gan billion dollars a wallet naka. Amma ina zaka yi amfani da shi? Babu. Kuma mutane sun riga sun saka kuɗaɗen su. So ina son gaya wa duk wanda suke da dogon buri a kan Pi cewa su rage shi. Ba wai na ce Pi zai yi failing ba ne. Dan Pi Network is the one that shine suke controlling, su ne suke controlling Stellar blockchain. And Stellar blockchain yau an riga an launching din shi, za ka same shi a CoinMarketCap, za ka same shi a CoinGecko. So in Pi Coin network people suna ƙarƙashin the blockchain na Stellar, it means they are people da za a iya yadda da su cewa lalle sun san abin da suke yi, tunda sun riga sun kaddamar da ɗaya da ke aiki. So amma su kansu ba su je kasuwanni ba ne tukun. Don me? Ba za ka samu Pi Network a CoinMarketCap ba, ba za ka samu anything Pi a CoinGecko ba. And wayannan guda biyu su ne aka sani duka duniya. Kowane coin kake nema information a kai, ko me suke yi ko menene, in ka shiga coinmarketcap.com ko coingecko.com, ba yanda za ka yi ka rasa information a kansu. Na zan iya faɗi cewa Pi Network ya samu karɓuwa a arewacin Najeriya saboda ni kaina na san sarakuna guda biyu masu ci yanzu da suke ciki. To idan kuma basarake kamin ya shiga komi, sarauta ba ƙaramin abu ba ne, kuma suna da wanda suke ba su shawara. So idan su za su iya shiga, akwai alama cewa sun yi bincike kuma sun gan tabbaci akan abin da zai zo nan gaba.
Shi yasa na gan cewa mutane da yawa daga arewacin Najeriya sun shiga. Amfani da Pi kan, ni zan ce an fara amfani da shi, amma ni ban yi ba tukun. Don me? Kamar yadda na faɗa ɗazu, ni ina da su matakai guda takwas da mutum zai bi har a yi moving abin da yake da shi daga testnet zuwa mainnet, na riga na yi. Ina jira kwanaki 14 nan su cika ne su yi migrating nawa inda na sa shi a lissafi zuwa mainnet nasu, so that zan je www.pichainmall.com in yi sayayya, in gani, in ga yadda yake. A nan ne ni kaina zan iya, ko in zan sake dawowa nan ne zan iya sake dawowa in ce, "Eh, this is my own personal experience." Don me? Mutane su samu kwanciyar hankali akan wahalan da aka yi da haƙuri da aka yi tun wajen shekara ɗaya ko da rabi baya.